بسم الله الرحمن الرحيم. ظرف للاستقبال والشرط إذا، وقل أن تخرج عن أفراد ذا، وللمفاجاة فقيل حرفا أو لمكان أو زمان ظرفا، إلى الانتهاء معنى في ومع ومن وعند ولتبيين انتقى. الباء للإلصاق والتأدية والسببية والاستعانة وقسم ومثل مع وفي على وأن ومن في المرتلى وكإلى، وبدلا جاءت وللتأكيد وبل أتت للألف في الفريد، والجملة الإعراب الانتقال لغرر آخر أو إبطال. زي تاشي بيدا a cikin dai masu farawa da ba an yi ɗaya kenan bal, ko an yi dai kai ba a ba da ita bal. To alhamdulillah. Iza tana zuwa dan ma'anoni. Zarfin takan zo zarafi lilistiqbali wa shar'i dan ta nuna abin da zai zo nan gaba da kuma sharadi. Shi yasa ita iza shar'iyya ce, amma tana ɗauka tana haɗawa da zarfiyanci. Misali, iza jaa nasrullahi, duk lokacin da kaga taimakon Allah ya zo, to me za a yi? Aka faɗa fa sabbi bihamdi rabbika. Ko iza sama'un shaqqat, duk sanda kuka ga sama ta kyakkece, to aka faɗi zarar abin da za a yi jawabin. Shi yasa a koyaushe takan zo da jawabi kenan in dai ta zo a matsayin sharadi. Wakalla an taru da ɗan afradiza, kaɗan ne take fita daga ɗaiɗaiwar wannan. A ce misali ta zo ba sharadi, kamar misali washamsu wa ruhaha wal qamari idza talaha. Anan idza ta zo dan kawai zarfiyanci ba sharadi. Haka duk iza da suka zo bayan wannan har iza jalla wa layli iza gasha, to duk a nan iza ta zo ne kawai dan zarfiyanci ba sharadi. Haka nan a ce ta zo wato dan abin da yake ba mustaqbali ba, dan abin da ya huce, kamar na aya ta ƙarshen suratul Juma'a, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan yanfaru ilayha. Wannan ayar idza a nan ba ta zo ba ne dan istiqbali, ta zo ne dan mari, domin kafin ayar ta sauka sai da haka din ta afku, sai da ya zamo an kawo kayan siyarwar, sahabbai suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar juma'a, da suka bar bayan sa sai mutum 12 a wata ruwaya duk suka tafi wajen kayan siyarwar ne. Kaga shikenan iza a nan bata zo dan istiqbali ba, ba ta zo ne dan mari. Aka nan wato ta zo ma dan hali kaɗan ne, kamar wallaili iza ya sha. Shi daren sanda ya zo sannan ne yake rufewa, ba nan gaba ba ne. Ba nan gaba ba ne. Haka nan takan zamo ta fita daga zarfiyanci, kamar hadisin inni la alamu idza kunti rariyatan anni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ce ina gane ki idan kin yadda da ni, idan ba kya fushi da ni ina ganewa, in kuma kina fushi da ni ina ganewa. To wato a nan iza ta zo a matsayin maf'ulin a'lam, shi yasa ba zarafi ba ce, maf'ulun bihi ce ba maf'ulun fihi ba. Wali mufajat, ma'ana ta biyu ta iza shine takan zo don mufaja. Faƙila harfa, inda yake ta zo don mufaja ce, to an yi saɓani a ma'anarta a sannan mece ce ba na wato suna ce ko fi'ili, suna ce ko harafi. To wasu suka ce harafi ce a sannan, au zarfa, wasu suka ce suna ne wanda yake zarafi li makanin, zarfa makanin ne, au zamani ko zarfa zamani. Misali in ka ce kharajtu faizal asad bil babi, na fito sai ga zaki a ƙofa. To a nan iza din mece ce? Harafi ce? Harafi ce kamar ka ce ina fitowa sai ga zaki a ƙofa, ko zarafi ne na zamani.
Kamar ina fitowa zamanin da na fito sai ga zaki a ƙofa. Ko zarafi ne na makani, kamar ina fitowa wajen da na fito din sai ga zaki. To shine aka sami saɓani. Wasu suka ce dai harafi ce, wasu suka ce zarafi ne na zamani, wasu suka ce zarafi ne na makani. To a ma'anonin iza kenan guda biyu an faɗa a nan. Sai kuma ila. Ila wato da ita ce ta takwas a kalmomin da ake so a bayaninsu a wannan wajen, lilintiya tana zuwa don ma'anoni har guda shida. Ma'ana ta farko ita ce ta zo don intihai, wato inda aiki ya ƙare, kamar kharajtu min albaiti ila almasjid. Na fito, fitowar tawa ta fara ne daga gida ta ƙare kuma a masallaci. Kharajtu min albaiti ila almasjid, wanda shi intiha'in ta yi na makani ne kamar wannan misalin da aka faɗa. Ta yi kuma na zamani ne kamar sun ma'atun musiyama ilal layli. Yana daga inda ita ila ta zo don intihai na makani a Qur'ani, faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala ila al-masjid al-aqsa. Ta yi ma ta zo don intihai ba na zamani ba, ba na makani ba, kamar faɗin waziran Bilkisu da suke faɗa mata wa lamur ilaiki. Lamarin yana ƙarewa ne a hannunki, ma'ana magana a hannunki take. Nan ila ta zo ne don intihai ba zamani ba, ba intihai a zamani ba, ba intihai a makani ba. Wa ma'ana fi, ma'ana ta biyu ta ila shine ila ta zo da ma'anar fi, wato zarafi, kamar faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamah, kamar ce fi yawmil qiyamah. Ila a nan ta zo da ma'anar fi, wato ta zo da zarfiyanci. Wa ma'a, haka nan ila ma'anarta ta uku shine ta zo da ma'anar ma'a, kamar wa aidiyakum ila al-marafiqi, kamar an ce ma'al marafiqi. Wa min, ma'ana ta huɗu ta ila shine ta zo da ma'anar min, kamar faɗin mawaƙi da ya ce ta qulu wa qad alaytu bil kuzi fawqaha ayus ayus fa la yurwa ilayya bana ahmara. Taqulu wa qad alaytu bil kuzi fawqaha ayus fa la yurwa ilayya, to wannan ilayya kamar ta ce minni ne. Yanzu daidai ne a ringa shayarwa amma a kasa ƙoshi da ni, ko yaushe ko sai dai a ɗiba a sha amma ba ƙoshi. Shi yasa nan ila ta zo da ma'anar minni, ita ce ma'ana ta huɗu ta ma'anonin ila. Wa inda, ma'ana ta biyar ta ila shine ta zo da ma'anar inda, kuma faɗin mawaƙin am la sabila ila shababi wa zikruhu ashha ilayya min ar-rahiq salsali. Am la sabila ila shababi wa zikruhu ashha ilayya, to nan da ya ce ilayya kamar ya ce indi ne. Ila ta zo da ma'anar inda a wannan waje, ma'anarta kenan ta biyar. Wani tabinin taƙa, ma'ana ta shida ita ce ita ila takan zo don bayani, takan zo don bayani. Misali kamar na ƙur'ani inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa hikaya daga Annabi Yusuf ala nabiyyina wa alayhi salatu wassalam, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya. To dai ce ahabbu, kurkukun ya fi soyuwa, kamar wajen wa, a wajen wa, ya ce ilayya a wajena. Kaga ya bayyana wanda kurkukun ya fi soyuwa zuwa gare shi cewa ba fa wani ba, shi dai. Shi dai da a ce ya aikata abin da matan nan suke ƙoƙarin sai ya aikata, to gwamma ya gwammace zama a kurkuku. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya. To an gama bayani akan ma'anar ita ila, sai harafi wato na tara ko kalma ta tara da za a yi bayaninta a wannan waje. Alba'u ba lil ilsaqi tana zuwa dan ma'anoni, ba tana zuwa dan ma'anoni har wajen 13, tana zuwa dan ma'anoni har guda 13 daban-daban. Ma'ana ta farko shine ta zo dan ilsaqi, shine dan farawa, Kamar misali marartu bi zaidi, na huce da jikin zaidu. An ce ita ba a ma'anoninta wanda ya fi shuhura shine ilsaki. Bari wajen Sibawaihi shi ma'anin ma da ya faɗa kenan gaba. Misali kamar absatul habala biyadi, na riƙe iya igiya da hannuna, to nan ilsaki ma'ana riƙewar na ɗan fara hannuna, wato na haƙiƙa kenan, ilsaki na haƙiƙa ko kuma na majazi kamar marartu bi zaidi, na huce da zaidu. Ba lallai a jikin zaidu ka wuce ba, amma dai ka wuce ga yana kusa ga shi nan ko, shi yasa nan ilsaƙin majazi ne ba haƙiƙa ba. Wata adiyati ma'ana ta biyu ta ba shine ta zo don mai da fi'ilin da yake lazimi ya koma muta'addi, kamar zahaba Allahu bi nuri. Zahaba fi'ili ne wanda yake lazimi, amma da ake buƙatar a kawo masa maf'uli sai aka sa ba aka ce bi nuri. Wasababi ma'ana ta uku ta ba shine ta zo dan sababi, dalilin afkuwar abu, kamar fa bi zulmin allazina hadu harramna alaihim tayyibati uhillat lahum. Fa bi zulmi, sababin da yasa aka haramta wa Yahudawa wasu abubuwa da aka halatta musu zaluncin da shi yasa nan bi zulmin ba ta zo dan nuna sababi. Walisti'anati ma'ana ta huɗu ta ba shine ta zo dan nuna neman taimako, wato cewa abu da wani abu aka yi shi, kamar katabtu bil qalami, na yi rubutu da alƙalami, rubutun nawa alƙalami ne ya taimaka min hannun, ko sirtu bis sayyara, na yi tafiya da mota, mota ce ta taimaka min wajen tafiya. Waka sani ma'ana ta biyar ta ba shine ta zo don rantsuwa, kamar billahi la af'alanna wa aqsamu billahi jahada aymani. Wa mislu ma'a ma'ana ta shida ta ba shine ta zo da ma'anar ma'a, kamar qad ja'akum rasulu bil haqqi, kamar an ce ma'al haqqi, manzo ya zo muku tare da gaskiya ku ba. Wa fi ma'ana ta bakwai daga ma'anonin ba shine ta zo don zarfiyanci, wato ma'anar fi kenan, kamar faɗin Ubangiji wa laqad nasarakumullahu bi badare, bi badare, kamar an ce fi badare, wato zarafin ko na makani ko na zamani. Kamar misalin wannan shine, wannan misalin shine na makani, misalin na zamanin kamar faɗin Ubangiji najjaynahum bisahari, mun tsayar da iyalin Annabi Ludu daidai wakacin sahur. Ala ma'ana ta takwas daga ma'anonin ba shine ta zo da ma'ana ala, kamar faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala min al-kitabi banin ta ban hu bikin dare, kamar an ce ala qin dare. Wa an ma'ana ta tara shine ta zo da ma'anar an, kamar wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami, kamar an ce anil gamami, ranar da sama za ta kekkece daga hadari, wato a ga hadari ya rufe ta. Wa min ma'ana ta goma daga cikin ma'anonin ba shine ta zo da ma'anar min, kamar na Qur'ani aina yashrabu biha ibadullahi, kamar an ce minha, ko aina yashrabu biha al-muqarrabuna, kamar an ce minha. Fil murtara a zancen da ake abin yadda da shi. Wa ka'ila ma'ana ta 11 shine ta zo da ma'anar ila, kamar na Qur'ani inda Ubangiji subhanahu wata'ala ke faɗa ya kaya daga Annabi Yusuf ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam, qad hasana bi, to kamar ya ce qad ahsana ilayya. Wa badala ma'ana ta 12 ta ba shine ta zo dan badali, kamar faɗin mawaƙi da ya ce falaita li bihimu qauman idza rakibu shanul idarata fursanan wa rukbana. Falaita li bihimu bi a nan ta zo dan badali ne, kamar an ce badalahum. A wani takidi takan zo dan takidi shine ma'ana ta 13 ta ƙarshe, kamar wakafa billahi shahida, da za a ce wakafa Allahu shahida, Allah ya isa mai shaida. Duk wata shaida ai bata kai kamar shaidar Allah ba. Wa bal, ita ko bal, to sai muka ba tashi akan bal din a tsakiyar wannan baitin ko mun yi ma'anar ba, za a tashi ma'anar bal, wadda ita bal ita ce kalma ta wato 10 daga cikin kalmomin da ake so a bayanin su a nan.
Ita ce kalma ta 10. An yi bayani akan kalmomi guda tara. Allah ya taimake mu. Da can malamai suna ganin wato irin wannan bayanin ma'anonin haruffan jarrar nan yana cikin waje mai wuya, wanda tun daga alfiya akan yi shi ko yasa da galibi malamanmu in an zo sai zamo ma harafi wato rabin baiti ma ake, saboda so ake a haddace duk misalan da aka kawo, sai zama rabin baiti ma aka yi. To akwai na tambaya take?
Wani kamar ɗan take zuwa don kamar ta'addanci.
Eh.
Misali kamar filin da zai zo wanda kuma za a yi da shi mata addi.
Eh.
Misali kamar zahabar lawa bi nurihim.
Eh.
Ko kuma azhabar lawa nurahum.
Ashabtu tayyibatikum.
Na'am.
Ashabtu tayyibatikum. Ai akwai damar a ta'addanta da fi'ili lazimi da ba.
Na'am.
Akwai damar a ta'addanta da shi da ƙarin alhamdu.
Na'am.
Yawwa, akwai saɓani, shi dai a tafi da shi da ba, a mai da shi muta'addi da ba, an gama a kai, kuma ƙiyasi ne. Yanda Ibn Malik yake faɗa alfiya wa addi lazimin bi harfi jarri wa in hudif fa nafsuhu ilmin jarri naqala. To wannan kiyasi ne, to amma game da alsa alhamza to wannan akwai saɓani. To alƙawalu ta adiyati kan salatu yana nan a cikin ɗora an ka duba an kawo baitoci akan meye hukuncin mai da fi'ili lazimi ya koma mutane na suka sa alhamza, kiyasi ne ko ba kiyasi ba. Akwai wajen zantuttuka guda shida a kai daban-daban, an fahimta?
Da kuma wajen ma'ana masu tana zama ɗaya.
Yawa, da yadda aka ce zahabtu bihi da yadda aka ce azhabtu bihi kusan ma'ana ɗaya ne, amma wasu suka ce ana samun bambanci.
Na'am. Na'am.
Yawa, in ka ce zahabtu bihi wato kamar ka ɗauke shi ne daga wani, azhabtu kuma kamar ka raba wajen da shi ne.
Na'am.
Yawa, amma dai biyan malamai sun ce duk ma'anar su ɗaya.
Na'am.
To akwai mai tambaya ko na jin ko wannan ce tambayar ko wanda za ta tashi bayan littafin kuma na ga guda biyu ne. Na? Wannan ce? Wannan ce karamar ce? To, ake cewa risala Imam Shafi'i tana da shari? Ƙwarai kuwa, ai malamai da yawa sun rubuta mata sharhohi ma, irin su Sairafi da yawa akwai da sun rubuta mata sharhi da dama. Illa iyaka dai an gamu da wani rashin sa'a game da haka, shi ne cewa mafi yawan sharhohin da aka yi mata ba su zo nan ba, su samu saduwa da mu ba. Wasu da yawa duk a asarar littattafan da aka yi na musulunci a baya dalilin wasu yaƙoƙi da kawo harin abokan gaba duk sun sa an rasa su. Amma ka duba a littattafai da suke bayani a kan littattafai irin su Kashful Zunun, za ka ga ai akwai da yawa malamai wanda suka rubuta wa misalin nan Shafi'i sharhi. Yawa, irin su Sai Rafi duk sun rubuta mata sharhi. To ya zama na'am.
Kana nan da aka ce la wasiyata li warith.
Eh.
Ai masu ci da farilla kenan ake nufi ko kuma?
A'a, ai duk magaji ko wanda zai yi gado da asibiti ko wanda zai gado da farilla ba a yi masa wasiya. Yawwa, ba daidai ba ne a yi masa wasiya. Yawwa. An fahimta ko?